Babu inda za ka shiga a jihar Katsina, binni da ƙauye, masallatan addini, ahlul Qur'an, ɗariƙa, Tijjaniya, kai faira, ahlus sunna ne kai, babu inda za ka je a jihar Katsina ba addu'a ake Malam Dikko ba. Marayu, bayan Allah na ƙware, mutanen kirki, sai kai kaɗai ka zo a jihar Katsina ka ce ka fi kowa iyawa, ka fi kowa tunani, kai ka gano ma al'umma jihar Katsina kuskuren Malam Dikko. A so alhamdulillah, kamar yadda kuka sani, sunana Honorable Imran Randawa, mataimaki na musamman ga mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda kan harkokin yaɗa labarai a wannan jiha ta mai albarka. To, alhamdulillah, ya kullum su al'umma, ko in ce rayuwar duniya duka, baka iya ba, baka iya ba a yaba. Wannan al'ada ce, ɗabi'a ce tamu ta 'yan adam. Amma ai me Bahaushe ke cewa, Juma'a da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Ko da wannan ba kalmar da Bahaushe ita baka iya ba, baka iya ba a yaba ma, ai ba 100% take ba. Masu maganganu kan gwamnatin Malam Dikko ba za mu hana su maganganu ba, sai dai idan sun yi bakin gwargwado Allah ya hore mu an ba su. Kamar kwana 2 3 da ya wuce, na saba hidinta a gidan rediyo, yau ga ta a kafar sadarwa na hito zan maimaita. Na gano tsohon sakataren gwamnati yana ta cakalkala da subaɗi da sabbatu kan gwamnatin Malam Dikko. Ina ƙara ba shi shawara har kullum, kafin Malam Dikko ya zama gwamna a jihar Katsina, da ka kai gwamnatin nan, kana cikin gwamnatin nan ka samu dama aƙalla kaso 80 daga cikin 100, wanda duk jihar Katsina ba wanda ya samu wannan damar. Duk kuskure da illar da zaka ambata ta gwamnatin Malam Dikko, ka samu damar yin wannan gyaran ba kai ba. So kaga shi al'ummar jihar Katsina masu hankali da tunani, idan ka fito kana ce musu Malam Dikko bai iya ba, ai da idanunsu ka yi shugabanci, da rayuwarsu da hankalinsu da tunaninsu. Wanda ya rena tsayuwar wata ne sai ya hau ya gyara. Inda tunaninka mai kyau ne, dan Allah kake ma al'ummar jihar Katsina, kana yi ne da zuciya ɗaya, to da kurakuran da kake kallo a gwamnatin Malam Dikko yanzu, da Malam Dikko ma bai tada kurakuran ba. Wannan shine abu na farko kenan. Abu na biyu, a gwamnatin Malam Dikko makusarta ka ce ba ta yi ba, to ni a nau ganin ba a ganin al'umma ba. Kuma al'umma ma daga wani ɓangare akwai wanda irin ganin mu ɗaya da su, dan ka san shi abin kirki ma, abin banza ma yana da abokan taya, bare abin kirki. So idan ya zama na tunani na wani kaina ina da magoya baya irin shi, so ba lalle ne ba kowa ya kasance cewa irin tunanin mu ɗaya da shi. Amma dai a zahiri na hankali da tunani, gwamnatin Malam Dikko a nan jihar Katsina, idan muka ga mutum ya yi to yana zagin ta ko yana sukata, to ni dama ina nan ina kallon shi da abu biyu zuwa uku. In ma dai yanzu a jihar Katsina kaga mutum na zagin gwamnatin Malam Dikko, na farko ko dai yana da matsala tsakanin shi da Allah, ko akwai matsala tsakanin shi da iyaye, ko akwai Allah ya isa al'umma a tattare da shi, to zai hito ya ce Malam Dikko bai iya salo na mulki ba, ko hito ya ce gwamnatin Malam Dikko ba ta abin kirki ba. Amma abin da ake nema, na shahidi zan ƙara hidi, a tsari na tarbiyyar siyasa da tahiyyarta, a matsayin mu na local 'yan siyasa ne muka haruta daga ƙauye muka taho har birni, kuma muka ɗan gajiya da yau bakin gwargwado, alhamdulillah. Idan ɗan siyasa ya fito a mazaɓar shi, wakili ne ko shugaba, idan aka ce wannan muƙami gare ka, abin da ake so lambar yabo, ba sai ka samu kaso 50. In ka samu kaso 40 daga cikin 100, a gode ma Allah. Amma za a ja ka tsinin ka aje Malam Dikko, insha Allah zai ɗauki kaso 80 daga cikin 100 ko 85 ko 90, wani ma ɗarin zai bashi duka. Ka fahimta? So idan har haka ne ko Har wani mutum zai gano ga kuskuren Malam Dikko, bare ya hito ya ce Malam Dikko bai iya ba. Kuma mutumin nan ya samu irin damar da Malam Dikko ya samu, bai amfani da damar shi ba, sai yanzu yake cizon yatsa. Kaji ana ihu bayan hari. To ni abin da nake kallon zancen tsohon sakataren gwamnatin jihar Katsina wadda ta gabata lokacin gwamnatin Malam Aminu Bello Masari, wannan sabbatun da Turmi ya to yana yi ba wani abu ne ba illa kawai a ihu bayan hari. Lokacin da ya kamata ya yi abin da ya kamata bai ba, sai yanzu ya fito ya dawo yake mai da martani, ko in ce yake tsokana faɗa dan a biya mashi ai faɗa. To ni ba biya maka za mu yi ta faɗa kullum da kai ba, amma dai matsayin mu na yara matasa masu tasowa, abin da muke baka shawara, na sha baka wannan shawari, ina jiji ne ba kai, saboda ka san shi wanda Allah ya daɗe mu kunnuwa to ba zai taɓa sauraron gaskiya ba, ko ya daɗe mai idanu ko ba zai taɓa ganin ta ba. Ina ƙara baka shawara, ka koma gida ka zauna kai ta istighfari. Shi ka san illar jini bi yake. To haƙoƙi idan suka yi yawa a rayuwa, musamman haƙƙin rai, idan haƙƙi ne na dukiya ana biya a kwashe lahiya, amma haƙƙin rai to wani abu ne wanda Allah bai yi shi, kuma ya yi horo da kiyaye rai. To yana ji wancan rayukan ne har yanzu suke taɓa shi, yake ta irin wannan sabbatun, ya dawo yana caccaka bawa na Allah. Dan Malam Dikko bawa ne na Allah. Malam Dikko ya yarda da Allah, Allah ya miƙa ma lamarin shi, kuma Allah ya shiga lamarin, kuma ya kama mai, kuma yake rayuwa cikin lamarin Allah. So duk wanda ya yarda da Allah, irin imanin da Malam Dikko ya da Allah, ko da imanin nan kamar yadda wasu ke cewa a'a Bahaushe ne, a'a ya isa jihar Katsina ka gane aya ta sabka ƙarar Allah ya gwada mu ita. Malam Dikko tun da ya faro takara Allah yake yi, kuma har yanzu ka tsaka cikin tsarin gwamnatin shi zaka ga akwai Allah a ciki. Ko da da kuskure, saboda ajizanci da ɗan adam zaka ga ba a gane ma kuskura. To dama shi wanda imani da Allah kuma miƙa lamarin ga Allah yake aiki irin na bayan Allah, zaka ga kuskuren shi kalilan ne. Shi kuskuren ma mutanen kirki ba su ganin shi, sai mutanen da suke bauɗaɗɗu, wanda suke kankararru, wanda suka bijire ma Allah da manzon shi, su za su dinga ganin kuskuren, saboda mi su suka haddasa ma kuskuren, suke tattare da shi. Amma shi wanda da Allah ya kama ma cikin lamarin, zaka ga aikin irin na Allah, kuma bayan Allah sun fahimci abu. Babu inda zaka shiga a jihar Katsina, binni da ƙauye, masallatan addini, ahlul Qur'an, ɗariƙa, Tijjaniya, kai faira, ahlus sunna ne, kai babu inda zaka je a jihar Katsina ba addu'a ake Malam Dikko ba. Marayu, bayan Allah na ƙware, mutanen kirki, sai kai kaɗai ka zo a jihar Katsina ka ce ka fi kowa iyawa, ka fi kowa tunani, kai ka gano ma al'umma jihar Katsina kuskuren Malam Dikko. Shi Malam Dikko wali a siyasa, ya zama wali, Allah ya shiga lamarin shi, wali ya tashi. To na mi dan kai Allah ya ɗaukaka ka ya kai ka wurin da ni na kasa kaiwa, kuma na samu wannan damai, kuma zan zo in kama zungurarka. Wallahi idan bai bar zungurar Malam Dikko ba, to ida ɓantalewa ce da ma ta so mashi ita zai ide. Abin da nake so al'umma su gane, ana sun ma sani, dan abin da nake ji ma daɗi ya kullum ina magana jihar Katsina ce, kuma 'yan jihar Katsina ke kallo na ko suke saurare na a rediyo ne. Ita jihar Katsina dama jiha ce wadda ta gaji masu ilimi, masu tunani. A buɗe aka yi ta, muna cikin jam'iyya, mun gami aka yi. An waye gari cikin ƙananan hukumomi 34 da ke gare mu, tsohon sakataren gwamnati Mustapha Inuwa shi ke juya guda 28. Ka fahimci wannan? Cikin kwamishinoni da ke gare mu, kaso 2.5% shi ke juya su. Jami'an tsaronmu wanda za su je su ba da garkuwa ga rayuwar al'umma su taimake su, shi ke juya su. Ka gane wannan? Ma'aikatu na gwamnati, kai tsoro kake ji a ce za a kai ƙarar wurin Mustapha, mun ma kai ƙarar wurin Malam Masari, Aminu Bello Masari, da ce za a kai ƙarar wurin Mustapha. Wace dama ce ta rage maka? Ba a taɓa sakataren gwamnatin da ya samu damar da ya samu ba tun da aka ji a Katsina zuwa yau. Ba a taɓa sakataren gwamnatin da ke aiki kamar yadda gwamnati ke yi ba irin shi ba. Ba a taɓa sakataren gwamnatin da aka ba dama ta kashe kuɗi ko juya takardun gwamnati ko juya ma'aikatan gwamnati ko juya lamarin tsaro irin shi ba. Ka fahimta? Amma yanzu ka ɗauki gwamnatin Malam Dikko, akwai 'yan tsirarun mukamai wanda Malam Dikko ya ba da, wanda su kaɗai amfanin da suke a jihar Katsina to sun ishi ka gane cewar ka ko Gwagware Foundation kaɗai Tana ƙoƙarin da shi bai yi shi ba. Je ka wannan ma ƙungiya ce, a ƙungiyance take aiki. In ɗaukan ma ƙaramin misali, a zance kawo zance, ɗaya daga cikin hannayen gwamnatin Malam Dikko, abinda Alhaji Kabir Amoga kaɗai ke yi a jihar Katsina ya yi aikin da tsohon sakataren gwamnati a gwamnati a lokacin yana sakataren gwamnati, kama daga taimakon almajirai, marayu, dama na ya saba. Irin yadda na ɗan bi nake bibiyar shi, duk da ban da wata kyakkyawar shigewa jikin shi ban, amma ido na nan na kallo an kiwon dabba, ina kallon irin abubuwan da yake yi, asibitoci, ka gane, duk wani abu ne na kare martabawa gwamnatin Malam Dikko. Idan ka ɗauka Jabir Tsauri garin ne yake, yana chief of staff, duk da ya bar Katsina yanzu ya samu ɗaukaka, bai bar taimakon al'ummar jihar Katsina a ƙarƙashin jam'iyyar APC ba. Ka gano nan, idan ka ɗauko wasu abubuwa daban-daban wanda shi mai girma gwamna ya kinkimo, yanzu ba a taɓa a tarihi ba aka samu a Najeriya gwamnan da ya ɗauki gwamnati ya miƙa ta hannun malam baƙauye wanda ya zaɓe ce je kai abin da kake so ba, sai gwamnatin Malam Dikko. A yanzu maganar da nake maka, ba a je ba, Community Development Program ɗin nan ƙarƙashin jagorancin da Kamal ta ɗauki kacokan kuɗaɗe masu yawa ta miƙa ma kowace community cewar su je al'umma su rubuto aikin da suke so a yi musu na raya ƙasa da taimakon al'ummar yanki, a yi musu, a yi musu. Shi nan ba ci gaba bane ba? Banda tallafi iri daban-daban da ba a wata ɗaya sai ka ji Malam Dikko ya ƙirƙiro wani abu. Ba a wata, duk meeting ɗin da Malam Dikko zai zauna, executive council meeting, tun da ya zama gwamna zuwa bai taɓa zama aka miƙe aka sha ruwa aka sha shayi aka tashi ba sai ya hidda wani aikin da zai taɓa rayuwar talaka. Ba a taɓa ba, ba a taɓa zama aka ce yau meeting Malam Dikko na executive council meeting ba za a zauna, da an zauna ne sai ya hidda aikin da zai ce gashi a ji aiki, kuma bai aiki ba shi, bai aikin ba shi. Duk wanda Malam Dikko zai ba aiki ya tabbata, amma duk aikin da Malam Dikko zai ce a je ayi, da kuɗin shi ake yin shi. Ya hidda wannan kuma mun gani a ƙasa. So miye ne abin da Malam Dikko ya wanda kai kake, shin wai so kake Malam Dikko zai ce na sabka daga kujerar nan, zo ka hau? To ba haka za a yi ba. Tun da so kake a yi faɗa, a buga, a yi damba a siyasa, ni ina roƙon jam'iyyar da yake ma barbara yake so ya shiga da su ba shi tikitin takara a zaɓe mai zuwa shekara ta 2027, a zo a buga da shi da Malam Dikko. Na tabbatar maka da cewar wallahi tun ko dan Musa bai ci, Malam Dikko zai ci ta. Idan dai ce yake takama da ita, ko dan Musa wallahi ba ya ci. Dan haka ni abin da nake neman alfarma wurin jam'iyyar SDP, duk da na san ba su son shi, dan shiga zan duk inda ya darasa ya lalata wurin, mujiya ce, duk jam'iyyar da ya shiga ya ta mutu. To ina roƙon jam'iyyar SDP da su ba shi takara, tikitin takarar gwamna, da Allah a ɗan ƙara gwada ƙashi. Ai can ya ce primary ce akai, Malam Dikko ya kada shi, koma yana ta zage-zage yana cewa yaudara ce akai. To yanzu ya hito ai ga da ga, ka gane, a to a haɗa a buga mu gane a san biri a san gatan shi kawai. Tun da dai ka ji za ka iya, ba ka koma gehe kai ta sabbatu ba. Tana ga har yabo wasu 'yan jagaliya ana ta posta ana cewa ya fara taro jam'iyya, mutum ne mai capacity da jama'a. To kai to a gwada capacity, hito takarar gwamna kawai. A kullum al'ummar jihar Katsina, kira na biyu ne zuwa uku gare su. Farko, ina masa addu'a da fatan alkhairi. Sannan ina ja hankalin al'ummar jihar Katsina, duk da masu hankali, ina ƙara jawo hankalin su cewar da su dawo cikin hayyacin su, kada su bari ruɗu. In mutum ya zo yana magana ta sukan lamarin wani, to ku tsaya ku kalli wane ne, ina ya baro, ina yake, ina ya nuha. To nan zai ka ba da ansa. Duk mutum mai hankali wannan shine tunanin shi. Wane ya zo ne mana magana, daga ina yake, da ya zo da me ya zo, idan ya tafi me zai? To mun san daga inda ya baro. To al'ummar jihar Katsina, ku lura da kyau, ku lura da kyau, kada a jefa ku turke mai caɓi. Ina ma al'ummar jihar Katsina fatan alkhairi. Ina ma al'ummar jihar Katsina roƙo da ƙoƙon masaki ma za a ci da masa gwamnatin Malam Dikko cikin addu'a da fatan alkhairi. Matasanmu da ke wannan jiha ta mai albarka da ke ra'ayi suke kwaɗayin siyasa, Allah ya sa su shigo ta da kafar dama. Wayanda muke ciki, Allah ka yi mu jagoranci. Shugabanninmu da ke sama da mu, Allah ka riko da hannayensa su kasance na gari, mu ma mu koyi da su, wanda suke biye bayan mu su ma su ji daɗi da Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi.